Tambaya game da malamai su shiga siyasa. Watan kamar magana gata da ni yanzu a kayan social media, watan malami sai dai ka bar shiga Allah. In ya yi gaskiya Allah ya sani, in bai gaskiya ba Allah ya sani. Malami in ya tashi ɗarme makarya gindi, to Allah sai dai ka bar shiga Allah. Kamar in ya tashi ɗarme gaskiya gindi, babu wanda za ka yi da shi. A Malam Abubakar Gumi ba ya da fati, kuma bai yawon kamfe. Malam Abubakar Gumi shi ya yadda malami na ga 'yan siyasa, kuma wa na ga 'yan siyasa, kuma aboki ne ga 'yan siyasa, kuma uba na ga 'yan siyasa. Malam Abubakar Gumi siyasa ta kullum dai a zaɓi musulmi, shi dai a zaɓi musulmi, shi dai a zaɓi musulmi, bakin magana suke nan, ba fati ke da shi ba. Malaman mu na yanzu fati suke da shi, kuma ɗan takarar ga musulmi ne, wanga musulmi na, kuma duk kai suka biya sallah, kuma duk naka na, kuma ya so son duniya na aka yi, ko ba shi na ba? Sai mai hankali wanda ya sa addini. To a wannan bagire cewa a baka aya ko a baka hadisi, rashin kula ma da menene ƙa'ida ta addini a wannan ɓangaren. Domin mi malamai annabi ya yi musu hadisi, ya ce malamai su ne amintattun annabawa, amintattunmu in ba su shiga yasusan duniya ba. To wani hadisi haka son a baka wanda ya wuce wanga. Don Allah shiga fati ga malami yasusan lahira ta ga ko ta duniya? Eh? Akwai malam cikin manyan malaman izala, akwai wanda ya ce siyasa kasuwanci ne, ana hana malami kasuwanci? Dambe ma kasuwanci ne aiko. Domin sa malamai ba su dambe, ko sana'ar dambe ba kasuwanci ta ba. Ni sai mutum ma sai in ga kamar wai yana nufin lahira kuwa. Annabi ya ce malamai, ka ce a baka aya ko hadisi, malamai amintattun annabawa na in ba su shiga yasutsun duniya ba, in ba su shiga cikin masu mulki ba. Ko hadisin shi ko bai inganta na ƙasar da kawo ce sai ka ji to a ta a dubi hadisin da to a dubo hadisin wani iri na kai a dubo ka wani iri yake, ko kai ba abin tobala ba. Malamai uwaye ne ga 'yan siyasa, malamai ne, limammai ne, shugabanni ne. Ɗiyanka biyu na ka faɗa, sai ka kama ma guda buge guda, mi ka buɗa wanda an ka buge shi ma? Don Allah mi ka buɗa? Hankalinku ya dawo gare ku. Mu muna tare da 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa namuna, kuma sun san muna tare da su, kuma sun san namuna, mun san nasu muke. Amma abinda ba mu yi kane kane abba mu yi. Har malami ya roƙi wai don Allah, don Allah yana son inda zuza a taron siyasa a zan kasa shi shi addu'a, wai abin da ya kaso kenan. To tun asalin duniya malamai gida uku ne, kuma Allah ya raba su uku, kuma dole a bar su uku. Don haka malamin da duniya ɗaya ya samu gaba, wallahi ita zai gyara. Malamin da lahira samu gaba, wallahi ita zai gyara. Mai hankali wanda bai bar duniya ta ta lalace don lahira ta ba, bai bar lahira ta ta lalace don duniya ta ba, ya gama su duka amma ya zaɓi lahira bisa ga duniya. To yanzu malami ya shiga siyasa, fatin su ya ci, an ba shi kuɗi ya raba wa mutane, ya haye. Siyasa ta ta duniya ta ko ta lahira? Eh, ya so mina ya kai. To ga hadisi na manzon Allah, ka ce a baka aya ko hadisi, to yanzu an baka hadisi, sai ka hito kai mana bayani ita siyasar da malamai ka shiga yanzu a koya soson duniya ko babu? Eh, don haka ni abin da ke ba shawara ga izala, ku izala kuna da laifiwa, Kuma wallahi sai na faɗi. Ba ruwana da hasada ka da ƙiyayyarka, karatu na ni ka yi ka walwala nau kawai. Ba wani cin zarafi. Laifin ku rashin bambanta malamai. Annabi ya raba malamai. Shari'a ta raba malamai gida-gida, ɗaukar kowa iri guda, ko lokacin sahabbai malamai daban-daban suke. Ba ɗin suke ba wallahi. Warkaji Allah ya ce minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah, da waɗannan malamai ake? Wallahi da sahabban manzon Allah ake. Allah ya raba su, ya ce cikin su akwai 'yan duniya, to cikin izala akwai 'yan duniya, malaman 'yan duniya, ko babu? To ka kuma da mutane dakkarawa kazan a ƙasa kamar an rena badakari, kuma ba abin reni ba ne, domin musulmi na ɗan uwanmu, ɗan annabi Adamu na, menene reni ciki? Babu reni ciki. To don haka wa ala kulli halin, lokacin da malami na busa mumbari ba a ƙalubalunta ta, domin hitina ka tashi, rigima ka tashi. Shi a hikima karatu, in kai na haka ƙari sai wani shi shi mai so ya ɗauka. Mu mun san ga wanga zamani namu, malami ya shiga fati ya yi kane kane, shi ɗan PDP na ko shi ɗan APC na, alhali cikin PDP kana da ɗalibai, alhali cikin PDP APC kana ɗalibai, kuma ya so so na suka kowa son haka ya samu, ka danna guda ka ba guda, wannan ya ci ya kalle ka daidai, kana gana abin da na yi. Wata shekara an yi siyasa mai zafi yankin gana mu, sai an ka ci, da an ka ci sai an ka ci ko motoci garka ga ta cika, makarantar ta mu ta cika. Ni dai ina gida an ga ce an nemi salama, ko da ne to manyan 'yan siyasa muna na yankin ga mun ga shigo nan masallacin da suka ce sun taho godiya. Kuma duk cikinsu kowa san ban yi kani kani ba. Ni dai ina musu addu'a, ko ya zama alheri Allah ka bashi. Duk wanda ya zama alheri ga ƙasar ga tamu Allah shi bashi. Bakin magana ta kenan. Kuma sun sani, sai suka je sun zo in yi musu huɗuba, in yi musu wa'azi. Sai ni musu huɗuba, ni musu wa'azi. Cikin wa'azin da ni sai ni ce to jama'a, kun ga kun yi kokuwa da ƴan uwanku, Allah ya kaddari kun kashe su. Shi Allah ya san hikimar da ya sa kun ka kashe su. To ku yi ƙoƙari ku yi musu adalci. Don Allah, duk wanda bai yi ku ba, kakku raba shi da inda yake cin abinci. Don Allah, in dai wani abu za ku yi mai, in ma ba ku ƙara mai, to ba ku ƙara mai, amma dai ka a raba shi da wurin abincinsa, don yana da ɗaya da yawa na suka cin abinci. Na dai huɗu ba mai tsawo na ƙari, sai wani ya ce to malam Yusuf ka kashe mana jiki, yana nan da rai ne bai rasu ba har yanzu, sai ka kashe mana jiki. Mu wallahi niyya mu duk wanda bai yi mu ba sai ya ɗanɗana kuɗa ta. Don Allah akwai addini wurin ga haka? Akwai addini cikin haka? Kuma wallahi bayan Allah na har suka yi mulki sun ka ƙari sun ɗauki wannan iyaka dai alwar ma an ka to baka yi su ba su ma, amma dai matsayinka na nan da gare ka, ba a taɓa kowa ba. Don Allah ban zan tsakani ba. To labari dole a bai, ala innamal mar'u hadisan ba'dahu wa kun hadisan hasan liman wa'a. Wallahi sai mai wa'azi ya yi hira ko ba ka so, in baka san ka'ida ba dole sai an hira. Don haka malamin da ke shiga siyasa shi kane kane kun shiga, kun ga walakancin da ya biyo. Malami ya shiga fati ya yi kane kane, an kore da gida ne, bai kwan gida ne ba. Don Allah mi ari ba ta eh? To tunda ba kushin magana sai kun haɗa rami, kai kullum tsewa sai wa kun shekara 10 wata kuce kun gano wata an kai, kuma ana cikin wutar gawa. Tunda haka Allah ya hankalinku da basira ku ga hili nan wanda Allah ya muku wannan hankali, mu kuma Allah ya mana namu hankali daban da hangen nesa da tunani. Muna batan malamanmu duk abin da za ku yi ku auna, ku yi mai hishe ku, ku auna ku yi mai hishe ku. In kuka ce a'a ga hili nan ga mai doki, An dai ɗaya an ci bane, an yi biyu an ci bane, an yi uku an ci bane. Ga hilin ga mai doki, mu iya kama mu faɗa, mai ɓaci ya ɓata, mai suka ya suka, mun sauke nauyinmu. A wannan shi.